Alaikum, ni ce Rabi'a, kuma yau ni zan gabatar muku da dandalin Hadiza Gabon. Yau fa ni zan yi mata tambayoyi, ba ita za ta yi man ba. Ku biyo ni don ganin irin tambayoyin da zan yi mata. Ita ce a hot seat.
To jama'a, kada ku matsa ko ina, a yanzu za mu ji daga ina tambayoyin suka fito tukunna.
To, da farko dai Anta Hadiza.
Na'am.
Tambayoyi ne daga YouTubers masu kallon YouTube ɗinki, comments ne nake karantowa. Tambayar da na fi gani a nan wajen shine, me yasa kike yi wa mutane tambayoyin da are like more personal questions akan rayuwarsu? Akan rayuwarsu dai, private rayuwarsu. Me yasa kike masu irin tambayoyin?
Na farko tukunna, ga wayanda suke tunanin cewa na yi tambaya da bai dace ba, ayan ce matambayi baya bata. Kuma sannan kuma kana da right ka amsa tambaya idan aka yi maka. Tunda dai babu bindiga a scene din akan mutum.
Gaskiya.
Babu wuka a wuyan shi. An yi mishi tambaya, kana kamar yadda nake tunanin na yi maka tambaya, ina da dama in yi maka tambaya saboda ina da bakin tambaya. So haka kake da bakin da zaka ce no, ba zan iya amsa wannan ba, ko kuma a'a, next. Sai mu je ana biyu misali.
To yanzu To.
Sannan kuma idan har kika ga aka zo aka ce za a yi show, abinda misali mutane da dama ba su gane ba kuma ba za su gane ba because sabon abu ne. Wayannan tambayoyin da nake yi babu wani sirri a ciki, babu wani abin da bai kamata ba, saboda dama an ce da zaran ka shiga wannan harkar, you have no privacy.
To amma ai wasu suna tunanin kina ignoring part ɗin sirrin, ki masu tambayoyin da kin san sirrin su ne, watakila kowa ma bai sani ba.
Menene?
Ki fito da shi media ki masu.
Babu abin da na tambayan da babu mutanen da suke zargi koko suke tunani koko sun sani. Duk abin da na tambaya abu ne a buɗe. Abu ne da misali waɗannan mutanen da suke korafi cewa dan me nake yi suke so su ma su ji amsa. So ni da abin da zan iya faɗa
To, yanzu kin ce ke ma za a iya tambaye ki a cikin shirin naki. Amma kuma still mutane suna cewa ke idan aka yi miki tambayoyi da su da ya shafe ki, kina kakkaucewa, ba kya bada ansa.
Ba na kaucewa. Duk wanda ya kalla abin da na faɗa, sometimes ma ana cewa an ƙure ni saboda misali ban amsa daidai ba ko kuma na ji tsoron amsawa. Kamar kwanakin baya da na yi interview da El Ma'az, da ya tambaye ni wace sana'a nake yi, saboda I don't know yanda wurin edit din ya kasance, but da na amsa an ce ya ƙure ni, ni kuma bai ƙure ni ba, saboda ana ƙure mutum ne da ba shi da sana'a. Kuma ni ina da sana'a ba ɗaya ba biyu ba uku ba.
Eh, haka To ai banda tambayar El Mu'az da ya yi miki na mecece sana'arki. Da yawa a interview ɗinki wasu sun yi miki tambayoyi, like almost kusan kowa kina ba su daman su yi miki tambaya, I guess. So idan suka tambaye ki, cewa ake kina kakkaucewa, ki kauce, ki kauce, kwata kwata ba kya ba da ansa.
Wacce daga ciki?
Ba wai ƙure ki ake yi ba, a'a, kaucewa kike yi.
Wace daga cikin amsan na kauce?
Akwai da yawa, Anta Hadiza.
To jama'a, idan akwai tambayan da kuke tunani aka yi min na kauce, ku je ku rubuta tambayan, zan ba ku ansa insha Allah a next video da za mu yi.
And muna ta ganin pics mix, hotuna kala-kala a yanar gizo tsakanin kike da Umar M Sharif, ana cewa san shi kike yi ko san ki yake ko aure za ku. Ni akwai wanda ya kira ni ma kwanaki ya ce, "Ah, wai ki Anta Hadizan nan naku, naji an ce za ta yi aure." Ah, ban sani ba, wa za ta aura? Wai Umar M Sharif.
Haka ni ma na gani kamar yadda kika gani. In fact, na ga Hadiza Aliyu Gabon ce ta yi posting cewa tana son Umar. Kuma mutane da dama sun kasa ganewa, sun kasa bambanta verified account da account da ba verified ba.
Da ba verified ba. In suka duba da kyau za su ga akwai bambanci tsakanin accounts ɗin.
Sannan zaki lura yawancin mutane sukan yin following fake account because labarai da ake sawa a ciki labarai ne da ake so a ji gulma. Amma Umar ai ɗa ne a wurina. Sunan maman
To yanzu dai bari mu yi enlightening mutane akan fake accounts ɗin nan, kamar su da suke da blue tick. Duk accounts ɗin da kuka ga an yi posting da sunan jarumi amma babu wannan alamar blue ɗin.
Shekara da shekaru muna wannan, ba su fahimta ba, kuma ba za su fahimta ba, sai dai Allah ya kiyaye.
Kuma duk ba
Amma dai Umar ɗa ne a wurina, ƙanina ne kuma haba, jama'a.
Da kika kawo maganar ɗa ne, ƙani and the rest, duk a cikin duddubawa da na yi, an ce kin fiye son girma, Anta Hadiza.
Waye baya son girma? Waye baya son girma? So yanzu misali saboda ka Ka ce kana da girma, kana so a mutunta ka, shine ka yi kuskure. So yanzu if I was loose fa, if kowa zai iya zuwa ya yi min rashin mutunci ko rashin kunya ko wani abu, sai a ce daidai ne? Ni ina ga kamar in Allah ya yi maka daraja, ya kamata ka daraja kanka. So ba laifi ba ne ba idan har na ce wane ƙanina ne, ko akwai waɗanda nake kiran yayyina a wannan sana'a.
Ni ma shaida ce, na san su.
Akwai waɗanda Sannan kuma in kana ƙasa da ni, na girme ka, dole ka ce mini abin nan. Kuma a girme na girme Umar, idan na ce Umar ƙanina ne ko ɗa ne a wurina, ba laifi ba ne ba.
A'a, ba komi ba ne ba.
To shine.
To masu kallo, kun dai ji, ba wai a'a san girma ne da ita ba. Kai ma kanka, a'a, ba ma haka ba ne ba, su yadda suke ɗaukan san girman kaman irin sai an baki girma by force by fire.
A ina so. Kaman girman kai? No,
Kuma duk wanda ya san me yake yi ya kamata ya san na gaba da shi kuma ya ba wa na gaba da shi girma. Mu da irin tarbiyyar da aka yi mana kenan.
Exactly. To.
The next question I have for you, duk ba daga ni ba ne ba. Wasu suna ganin a level ɗinki baki rasa masoyi ba, kawai ba kya so ki yi auren ne.
A ba dai.
Wai a'a, akwai kina da waɗanda suke son ki sosai, za su aure ki, kawai kina ganin ke kin fi ƙarfin maza ne, ba kya so ki yi aure.
To ai wa'annan mutanen da suke wannan magana, da Allah suke yi, ba da ni ba. Saboda no matter how much kake son aure, in Allah bai nufa wannan lokacin yayi ba, ba za ka yi ba. In ba ka son aure, in Allah ya rubuta sai ka yi auren na, wala ba za ka wuce second ba sai an ɗaura wannan auren. So idan ka zo ka same ni ka ce kina da kaza, kina da kaza, kina da masoya, amma kin ƙi yin aure, sai ina mamakin wayannan mutanen. Sannan kuma mu mukan ɗau ƙaddara idan har ya wuce kanka. Amma in wani ne zaka ce ai baya son kaza ne, ai kaza ne, sai ka manta ƙaddaran shi ne har yanzu bai yi aure ba. So you have to accept wannan abu.
To still dai akwai wani abu da na yi observing da kuma mutane ma sun yi observing. Ana yabanki, ana cewa kina da kirki. At the same time kuma mutane suna ganin ke no nonsense ce, baki da haƙuri, idan an miki sai kin nuna an yi miki, ba kya barin dai ta kwana. Yaya balancing no nonsense da kuma kirki?
I don't know. Ban san yadda zan faɗa ba, but kawai ni idan ka taɓa ni zan iya haƙura. Amma akwai wani taɓawan idan aka yi maka, zuciya ba ta da ƙashi, sai ka ga ka zo ka yi reacting. Wani lokaci ina da na sani me yasa na yi. Wani lokaci kuma bana da na sani saboda na ƙwace wa kaina haƙƙina ne, 'yanci na.
'Yanci.
An yi min ba daidai ba, in za ka iya ka yafe, ka yi haƙuri ka yafe, ya wuce. In kuma ba za ka iya ba, an ci karama. And then shi yasa, but maganan no nonsense maganan mutane ne. Because zaman lafiya ya fi komai. Amma kuma ina so kuma a gane cewa kan a taɓa mutum saboda an ce kawai yana da haƙuri, yana da kirki.
Daga cikin comments ɗin da na gani na mutane a YouTube page ɗinki, da yawa wasu akwai waɗanda suke so ki yi inviting, za ki kira, ba zan faɗi suna ba, ki kira ba ya ba kira wance ba, ya ba kira wance ba. Wasu suna ganin a'a, ba kira wa'annan ɗin ba ne ba saboda ko akwai wani personal abu tsakanin su, tsakanin ku ke da su.
No, no, no. Duk wanda ya sani a industry ko wajen industry zai san cewa ina mutunta kowa. Duk wanda ya girme ni zan bashi girman shi, wanda yake ƙasa da ni zan girmama shi, kowa. Kin gane? Idan ai show din yanzu muka fara, ba za ka ce za ka gayyaci duk Kannywood a lokaci ɗaya ba.
Ɗaya ba.
Komai gradually ne. Wani lokaci za a ce baki sa Ali Nuhu ba, baki sa wane ba, baki sa, sai ne ce suna zuwa a hankali a hankali, because ba kullum muke yi ba, sai mun yi wannan season ɗin kamar series ne. In ka gama sai ka ƙara kawo wasu. So a haka a haka, insha Allah duk wanda kuke so ku gani, in dai yana raye, in Allah so ya yarda, wata rana za ku gan shi, mun ajiye shi, shi ma mun yi mishi tambaya.
To masu kallo, kun dai ji amsoshin tambayoyinku, sannan waɗanda kuke so ku gani ɗin sun zo studio sun zauna an yi musu tambayoyi, kwantar da hankalinsu, su ma layi zai zo ta kansu.
Yanzu bari in tambaye ki. Yanzu kika fara fim. Kina tasowa saboda kin samu fina-finai ko in ce series masu ƙarfi. Ko?
Eh, haka ne.
Yaya kika yi tunanin Kannywood before ki shigo? Yaya kika samu Kannywood?
Before
Ni ma zan mata tambaya ne, jama'a.
To kafin in shigo Kannywood, duk tasowa da kuma kowa dai ya sani ma a gari ana zagin 'yan Kannywood. A ce ai 'yan wasan Hausa Ba mutanen arziki ba ne ba, 'yan iska ne, 'yan menene, 'yan menene. A'a, idan kika je ma ba za ma ki samu role ba ma, sai an yi kantawaye da ke, sai an yi ƙwallo da ke, an yi menene.
Wani
I can remember lokacin da Official Kannywood ya yi posting ɗina a Facebook. Akwai over 1000 comments. Cikin 1000 comments ɗin nan, 800 comments ko 900 wallahi kaf negative comments ne da zagi daga masu a wannan ta riga an kai ta mayanka, an yi menene, an yi menene, without them knowing tun da na shiga sana'ar nan, zan iya cewa ko hannuna babu wanda ya taba. Na bi due process, na cancanta, an ɗauki role an bani, amma su suna daga waje suna kallon 'yan Kannywood kaf 'yan iska ne. Secondly, sai da na shigo Kannywood na gane Na ƙara gane ba haka ba.
Ba haka ba.
Na ƙara gane a ko ina akwai mutanen banza kuma akwai mutanen kirki. Ban ce duka Kannywood mutanen kirki ba ne ba. Kamar yadda a cikin mutane ma normally, kowane organization ka je ko kuma kowane ma'aikata ko ina ka je, sai ka samu na kirki kuma sai ka samu na banza.
Akwai na kirki, akwai na banza.
Amma me su kawai sun ɗauki 'yan Kannywood sun yi musu kuɗin goro, sun ce ai dukansu 'yan iska ne. To ni zan iya cewa I met, na haɗu da na 70% ko kuma 80% na kirki.
Na kirki.
Dan ni tsakanina da kowane ɗan Kannywood ko 'yar Kannywood, duk wanda ya girme ni antina ne ko yayana, kowa ya sani, jin su nake kamar family ɗina saboda yadda na ɗauke su. Idan da mutane za su yi ma 'yan Kannywood ɗin uzuri, su dube su ta fuskar rayuwa, ta yadda akwai na banza a ko'ina kuma akwai na kirki a ko'ina, kuma su yi ma mutane kyakkyawar, su yi masu Kyakkyawar zato, da wallahi haka zai taimaka.
zato.
There was a time my brother, mutum ne like kusan ma wanda kafin in shigo Kannywood ina ta tsoro, like ya zai yi reacting, ya zai yi reacting. Kin san me zai yi surprising ɗinki? Ranar da muka yi magana da shi akan wannan aikin, cewa yayi a da yana tunanin 'yan fim mutanen banza ne.
Kaza ne.
Amma da ya zauna ya yi karatu ya natsu, sai ya ga ba ko ina akwai na banza, akwai na kirki, kuma ya yi mingling da wasu, ya haɗu da na kirkin cikinsu.
Ya
Sannan kuma ya bani shawarwari, ya ce I should try and be cikin na kirkin, in kalla na kirkin as role models ɗina. So kun gani, wannan kaɗai ya isa inda kuma za ku zauna ku yi duba, ku yi nazari, ku duba irin wa'annan abubuwan, duk haka ne. Allah, da na shiga, I was surprised by so many people, saboda yanayin kirkin su ko kuma yanayin halayyar su ta gari. Kai da kake zaune kake zagin ɗan Kannywood daga wayarka, Allah ya fi ka times ba ma haɗi, yana can, kana can. Can ne.
Kana ɗaukan zunubi a banza.
Kana ɗaukan zunubi ne a banza. Ka zauna ka zagi yar Kannywood ko ka zagi ɗan Kannywood, zunubi kawai kake ɗauka, saboda wani abin da kake zagi
Wataƙila ba baya yi.
Baya yi ba kuma ka taɓa gani ba.
To menene burinki a Kannywood? Menene kike so ki yi achieving?
Burina in zama, of course duk wanda ya zo Kannywood yana so ya zama superstar, ya zama babban jarumi, fitaccen jarumi. To ni ma ina so in zama fitacciyar jaruma, ba iya jaruma ba, wata rana ma a ce ni na yi producing film, na haɗo crew, na haɗo artist, na ce za a yi wannan film ɗin, na samo labari, na ce wannan film ɗin ni ce producer, ni za a yi. Ina da wannan burin. Sannan masu tasowa iri na, da Allah, nobody should be desperate. Kar mutum ya zama so desperate akan abu. Idan ka zauna ka bar wa Allah komi, za ka ga yadda al'amura za su ta tafiya daidai.
To jama'a, kada ku matsa ko ina, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Yau an ritso ni da tambayoyi, amma ni ma ina da tambaya. Yanzu Rabia.
Na'am.
Waye best actor ɗinki a Kannywood?
Ina da best actors a maza. A maza ina da Sadiq. Kowa dai yana no offense fa. Sadiq Sani Sadiq na cikin best actors ɗina da Babar Kadawa. Ina da kuma dalili.
Dalili abin da yasa na ɗauke su a matsayin best actors ɗina su biyu nan, saboda su ne mutanen da duk role ɗin da suka hau za su yi fitting.
Za su Na gane.
Za su yi fitting sosai a role ɗin. A mata kuma akwai Jamila Nagudu. Ita ma in kin lura za ki ga kusan kowane role idan ta hau yana fitting ɗinta.
Za ta iya hawa. Yana mata
Of course wasu suna hawa other roles, amma sai ki ga ba su dace da ba sa hawa role ɗin sosai kamar yadda mutum biyun nan suke hawa ba.
Ba za su na gane. Na gane. Okay, yanzu misali da
A cikin best actors ɗin nawa ina da role models. Ina da waɗanda nake kallon lifestyle ɗinsu a Kannywood ɗin, nake so idan in na girma in zama irinsu. Ina kallon su, ina kallon dai rayuwarsu da yanayin mu'amalarsu da yanayin how they carry themselves a Kannywood ɗin. A ciki akwai ki, ba dan kina nan ba. You are my role model a Kannywood. Daga cikin role models ɗina akwai Aisha Tsamiya. Dalilin da yasa take role model, I
Gashi kuma kuna kama.
Ba wai dan muna kama ba and everything. Tun da can idan na shiga Kannywood ci kai, I want to be dressing yadda Aisha Tsamiya take dressing. Tana burge ni, very decent. I want to be like Hadiza Gabon, yadda take ita ma decent, ba ruwanta da shirme, ba ta shiga wannan, ta shiga wancan, ta shiga wancan. Gaskiya ku ne role models ɗina.
Yanzu idan za a ce miki za a haɗa ki acting da mutum, misali a matsayin mijinki ko babanki ko waye zaki fi so a haɗa ki da?
No offense, kowa ina so a haɗa ni da shi. Kowa, duk wanda ta kama ina so a haɗa ni da shi.
But
A'a, Anty Hadiza. A'a, Anty Hadiza. Kowa ina so a haɗa ni da shi.
To shikenan, ta ji tsoro saboda kada.
A'a, wallahi ban ji tsoro ba. Amma fim ne, kowa kowa a haɗa ni da shi.
Kowa, gaskiya ne. Okay. Again, idan za ki playing role, wani character kika fi so?
Ina son in yi playing characters daban-daban daban-daban.
Wanne ne favorite ɗinki?
Kai, gaskiya.
Wanda ko kin yi playing ko kuma baki yi playing tukuna, kina fata ki yi playing wannan role?
Gaskiya daga cikin, kin san banda film ina radio voice over, ina radio drama sosai. Gaskiya babu scene ɗin da nake jin daɗin a bani irin wanda zan yi masifa.
Eh. Shi yasa kike son Aisha Tsamiya kenan a fim?
A'a, wallahi ina son in aka bani scene na karanta na ga masifa ne. A'a, voice ɗina zan yi raising mu yi ta da mutum irin activist.
Na gane.
Ina yawan play ma irin roles ɗin a radio drama, irin activist ɗin nan ko masifaffiya da an gani za a ci a wannan Misha ce ita za ta yi.
Na gane. Okay.
So ina son irin roles ɗin.
To jama'a, mun gode sosai, mun zo ƙarshen wannan episode namu, mu haɗu a gaba. Na gode. Kada ku manta ku yi subscribing a YouTube channel ɗina mai suna
Kuma ku danna mana ƙararrawa.
Kada ku manta ku yi subscribing a YouTube channel ɗina mai suna Dandalin Hadiza Gabon. Sannan ina da wani YouTube channel mai suna Hadiza Gabon Official, inda muke sa muku interviews da muke yi da mutane wanda ake cewa ina takurawa. Idan kuna da wanda kuke so ku rubuta suna, muna da list muna ajiyewa, insha Allah za mu kawo muku su a hankali. Na gode, assalamu alaikum.